نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammadu Buda Tsaki a Ungo Hausare kan titin Ahmadu Bello Way, birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi a yau Asabar 27 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 shekara ta 2023. Muna cikin kitabu talaq wal la'an an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato littafin da yake magana akan rabuwar aure ta hanyar saki ko kuma ta hanyar la'anceceniya tsakanin ma'aurata. Yau za mu tashi akan babi na biyu, bawa ma ja a fin rajuli yutalliqu imra'atahu albatta. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في الرجل يطلق امرأته البتة. حدثنا هناد قال حدثنا قبيصة عن جرير بن حازم عن الزبير بن سعيد عن عبد الله بن علي عن عبد الله بن علي بن يزيد بن ركانة عن أبيه عن جده قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إني طلقت امرأتي البتة. فقال: ما أردت بها؟ قلت: واحدة. قال: والله؟ قلت: والله. قال: فهو ما أردت. قال: هذا حديث لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وسألت محمدا عن هذا الحديث فقال: فيه اضطراب. ويروى عن عكرمة عن ابن عباس أن ركانة طلق امرأته ثلاثة. وقد اختلف أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم في طلاق البتة. فروي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه جعل البتة واحدة، وروي عن علي رضي الله عنه أنه جعلها ثلاثة. وقال بعض أهل العلم: فيه نية الرجل، إنما واحدة فواحدة، وإنما ثلاثا فثلاث، وإنما ثنتين لم تكن إلا واحدة، وهو قول الثوري وأهل الكوفة. وقال مالك بن أنس رحمه الله في البتة: إن كان قد دخل بها فهو ثلاث تطليقات. وقال الشافعي: إنما واحدة فواحدة يملك الرجعة، وإنما سنتين فثنتان، وإنما ثلاثا فثلاث.
Bawa ma ja a fin rajuli yutalliqu imra'atahu albatta, babin da zai magana akan miji Idan ya saki matar shi ya ce ba aure tsakanina da ke har abada, aurenmu da ni da ke har abada. To ya abin yake? Saki ɗaya ne ko biyu ne ko kuma uku ne? قال أبو عيسى حدثنا هناد قال حدثنا قبيصة عن جرير بن حازم عن الزبير بن سعيد عن عبد الله بن علي عن يزيد بن ركانة عن عبد الله بن علي بن يزيد بن ركانة عن أبيه عن جده قال أتيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Rukana ya ce na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faƙultu ya Rasulallah, na ce ya manzon Allah, inni tallaqtu ra'ati albatta, wani abu ya haɗa da matata, na ce mata aurenmu da ni da ita har abada. Faƙala, sai manzon Allah ya ce ma aratta biha, a lokacin da ka faɗi haka mi kake nufi? Ƙultu wahida, ya ce manzala ina nufin na sake ta saki ɗaya. Tunda idan ya sake ta saki ɗaya, akwai wanda zai maido mai ita? Eh, babu. In ta gama al'ada ta tafi ta tafiyarta, shikenan auren su har me? Har abada. Sai idan shi ya mi? Sai idan shi ya kara aurenta. Qala wallah, manzo Allah ce tsakaninka da Allah haka ke nuhi? Qultu wallah, ya ce tsakanina da Allah manzon Allah haka nake nufi. Qala fa huwa ma aratta, manzon Allah ce to shikenan ɗayan nan da kai nufi shine ya tabbata. Qala Abu Isa hadha hadithun la na'rifuhu illa min hadha alwajhi, wannan hadisin ban mu san shi ba sai ta wannan fuska din. Wa sa'altu Muhammadan an hadha alhadis, na tambayi Imam al-Bukhari dangane da wannan hadisin, fa qala, ya ce fi hittirabun, wannan hadisin yana da ittirabi, akwai kai komo da cin karo a cikin ruwayoyinsa. Wa yurwa an Ikrima an Ibn Abbas, Imam Tirmidhi ce an ruwaito daga Ikrima daga Abdullahi dan Abbas anna Rukana tatallaqa mar'atahu thalathan, cewa shi Rukana ya saki matar shi ce saki nawa? Saki uku. Ya sunan matar tasa? Ya zo a ruwaya Abu Dawud cewa sunanta Suhaimatu. Suhaimatu. To ruwaya dan Abbas sai ce an sake ta ne saki nawa? Saki uku. Wa qad ikhtalafa ahlul ilm min ashabin sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin da malam ya kawo awwalan hadisi ne da malamai suke tattaunawa akan ingancinsa ko rashin ingancinsa. Anan Sheikh Albani ya ce da'ifi ne, Imam Tirmizi ya ce la na'rifuhu illa min hadha alwajhi, sai ce kuma ya tambayi Imam Bukhari ya ce min fihi ittirabun. Kaga duk dai alamomi ne na me cewa hadisin mai rauni ne. Waɗansu malamai sun inganta, kuma Imam Abu Dawuda da su Imam Munziri da sun inganta hadisi, amma dai mafi yawan malaman hadisi sun raunana shi, saboda kuma Az-Zubair bin Sa'id suka ce shine wato rawi mai rauni a cikin wannan ruwaya ɗin. A wata ruwaya ta Abu Dawud an ce mai Zubair ne bin Sa'ad, amma dai abinda malamai suka tabbatar game da zuwa cin Al-Khulasa kuma cin Al-Mizan da At-Taqrib cewa shine Ibn Sa'id ba Ibn Sa'ad ba, kamar yadda nan ya zo ruwayar. Malam ya ce وقد اختلف أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم في طلاق البتة. Malamai tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo bayan sun yi saɓani akan idan mutum ya saki matar shi har abada, to me abin yake nufi? Faruwa an Umar bin Khattabi, an rawaito ga Umar dan Khattabi annahu ja'ala al-battatu wahida, cewa Shi in an ce albatta a wurinsa sai ce saki ɗaya kenan. Waroyi an ayyu annahu ja'alaha thalathan. Shi kuma rawaito wajen Aliyu, in mutum zai ce na saki matata albatta har abada, sai ce to uku kenan. Wa qala ba'du ahli ilmi, waɗansu malamai suka ce abinda ake la'akari da shi idan mutum ya ce ya saki matarsa albatta har abada shine fihi niyyatur rajul, ana kallon niyyarsa ne. Inna wa wahida fa wahida, in yana nufin saki ɗaya to saki ɗaya ya tabbata. Wa inna wa thalathan fa thalathun, in kuma ya nufin uku to uku ne ya tabbata. Wa inna wa sintaini lam takum illa wahida, in kuma ya ce saki biyu yake nufi sai to ya koma saki ɗaya. Wa huwa qawlu Thawri wa ahli Kufa, wannan fatawa ce ta Imamu Sufyan Thauri da malaman Kufa. Wa qala Malik bin Anas fil batta, Imam Malik ya ce ni fatawata a cikin sakin albatta cewa na sake ki har abada, in kana qad dakhala biha fa huwa thalath tatliqat. Idan matar da dama mutum ya riga ya tare da ita, ya kwance aure da ita, to saki uku ne. Wa qala ash-Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce inna wa wahidatan fa wahida, in yayi niyyar saki ɗaya to saki ɗaya ne. Yamliku raja'a, ya mallaki raja'a, ya ga dama tana cikin idda ya ce ya maido ta. Wa inna wa thintaini fa thintaini, in kuma ya ce biyu yake nufi to biyu ɗin sun tabbata. Wa inna wa thalathan fa thalathun, in kuma uku yake nufi uku sun yi sun tabbata. Wannan yana tsoratar da mu cewa mutum ya iya mi ba kowace irin magana ce don mace ta ɓata maraye za ka ɗauko kawai ka caɓa mata ba. Don in kai caɓin kai ma dawo ma zai yi. Saboda haka sai mu amfani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wani ya zo manzo Allah ausini, sai manzo Allah ya ce la taghdab. Farada da mirara ya ce manzo Allah sun ke kaman wasici, manzo Allah ce la taghdab, kar ka yi mi, kar ka yi. Da Allah anan akwai wanda ya taba ganin wanda baya yin fushi? Sai dai mai sauƙin fushi ko wanda yake daɗewa bai yi fushi ba. To me yasa manzo Allah ce kada ya fushi? Kuma ɗabi'a tana nuna cewa ba zai taɓa yiwa mutum ya zauna bayan fushi ba. Malamai suka ce manzo Allah ba yana nufin kar ya fushi ba. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine ibta'id an asbabil ghadabi, ibta'id an asbabil ghadabi, ka nisanci abubuwan da za su jawo ka yi fushi. Idan ka san idan wani ya gaya ma magana kana yin fushi, to karka gaya masa magana kai. Idan ka san idan ka zauna wani wuri ka yi da wani ka aibanta shi, kai ma idan ka jan aibanta ka za ka yi fushi, to kai ma kar ka yi. Idan ka san idan ka riƙe kayan wani, in ya riƙe kayan ka za ka yi fushi, kai ma kar ka yi me? Kar ka riƙe nashi. To duk abin da zai jawo ma yin fushi, kai ma kar ka yi me? Kar ka yi shi. Abu na biyu kuma, idan yau da gobe fushin ya kama, to kasance cikin mi wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas, kai ƙoƙarin haɗe wannan fushi ɗin naka. Karka ce wala tun da yaman kankara sai na mai nami na itace, ka zama mahaukaci kenan. Idan ya riga ya faru baka iya haɗe shi ba, to sai sunna ta nuna mana kai mi, in kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka yi mi, ka yi alwala. Yin alwala zai baka abubuwa guda biyu. Cewa yanzu kama ba wancan faɗan ka dawo mi, Ka shiga wani abu daban na ibada. Na biyu, ita kuma wannan alwalan za ta ƙara dushe mami wannan zafin da yake ɗauke da kai. To wannan babban abin da yake abin nan shine musamman wurin tsakanin mace da miji. Su mata da ka gani Allah ya su ba mu iya rayuwa sai tare da su. Sannan kuma suna da matsala kamar gidan haya. Kamar me? Kamar gidan haya suke da matsala. Kuma rayuwa ba ta rayuwa sai da me? Sai da su. To me ya kamata mu yi? Mu yi haƙuri. Farko ka kalli cewa hankalinka ya fi na yami, ya fi nata. Addininka ya fi mi? Ya fi nata. Sannan kuma ka kalli cewa su fa ita mace idan ta zo gidanka tamkar ka sau baiwa ne. Domin yanzu wanda suka fi kowa haƙƙi a gurinta su ne mahaifinta da mahaifiyarta. To su kansu yanzu duk haƙƙinsu su biyu baki ɗaya naka ya wuce nasu. To kenan yanzu me ya kamata ka yi? Ka yi haƙuri da ita. Ka kawo ta unguwarku ko a garinku wanda yake ba nan ne 'yan uwanta suke ba, ba nan ne ta saba da su ba. Ita yanzu baƙuwa ce, zaman ka take yi. Sai abin da ka ce a yi, sai abin da ka ce a bari. To kaga yana da kyau kalli irin waɗannan abubuwa ɗin, ka yi me? Ka tausaya musu, ka bi su a hankali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasici da mi? Da mata. Istausu bin nisa'i khaira fa innahunna awanun alaikum. A wata ruwa manzo Allah ya ce alaikum bil qawarir. Annabi ya samu suna mi? Qawarir shine kayan tangaram, kamar kwai, ɗanyen kwai in kana riƙe da shi ya kake yi? Kafa kafa kake yi da shi, kana bi a hankali kai mi, domin in ya faɗi mi zai. To haka ake yin tara-tara da mace, ana bin ta kaɗan kaɗan, ana lallashinta, ana yadda za ka yi da tangaram da kwai ɗanye. Ladan alaran, to haka ake yi da mace. Dama ƙa'ida ce su mata ba mai mutunta su sai ɗan gidan mutunci, babban mutum. Ba mai wulaƙanta sai ɗan tasha. In ka ga mutum yana wulaƙanta mace to ɗan tasha ne, ko da limamin masallaci ne. To an yi kuskure ne kawai ya zama liman, amma dai ɗan tasha ne. Su mata babban mutum da ya san mutunci shi kaɗai ke karrama su. Shi yasa ka kalla da kyau a garin ko unguwarku, matan da suka fi kowa ko ina mata ladabi su ne matar mai shaye-shaye da matar wanda bai san mutunci ba. Wanda zai je yi shaye-shayen shi, ya zo ta aje abinci ya ture, ya zage ta, magana ya mare ta, to ta fi kowa ladabi. Da kuma wanda bai san mutunci ba, za ta yi mai abu ya tsaya ya ci mata mutunci, ya zagi uwarta, ya zagi ubanta, ya yi mata duka, ya ce ba ta kwana gidan nan. To ta fi kowa ladabi. Sai da mu ta riga ta san cewa ta zo kurkuku, lahirar ta ce. Amma duk wani mai mutunci to sai dai ya yi haƙuri da mace, kuma shi ne daidai wurinsa, shi ne lada, shi ne kamala a wurinsa. Saboda haka wannan abin da ke karantar da mu shine mutum ya iya bakinsa. Duk abin da ya haɗa ka da matarka to ka san me zai fito bakinka. Babban magani na farko, ka ɗaukan kanka ƙa'ida, ba ka sa in sa da mace. Da kaga ta hau sai kama harkokinka. In markiciya ce kawai sai ka ɗauki hularka kai ƙofar gida, sai ka tafi inda za ka tafi, ko baka yi wanka ba sai ka bar mata gidan ka tafiyarka, shi kenan. Amma in ka ce za ka yi sa'in sa da mace, ko kai ba za ka bari mace ta rena ka ba, to lalle fa akwai matsala, sai ai ta zama sulhu gidanka. Allah ya sa mu dace. Na'am.
باب ما جاء في أمرك بيدك. حدثنا قال حدثنا حماد بن زيد قال قلت لأيوب: هل علمت أن أحدا قال في أمرك بيدك إنها ثلاث إلا الحسن؟ فقال: لا إلا الحسن. ثم قال: اللهم اغفر إلا ما حدثني قتادة عن كثير مولى بني سمرة عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث. قال أيوب: فلقيت كثيرا مولى بني سمرة فسألته فلم يعرفه، فرجعت إلى قتادة فأخبرته فقال فأخبرته فقال
فأخبرته. نسي.
نسي هذا نسي.
نسي.
فقال نسي. قال: هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث سليمان بن حرب عن حماد بن زيد. وسألت محمدا عن هذا الحديث فقال: حدثنا سليمان بن حرب عن حماد بن زيد بهذا، وإنما هو عن أبي هريرة موقوف، ولم يعرف محمد. قال: حديث أبي هريرة مرفوعا. وكان علي بن نصر حافظا، وكان علي بن نصر حافظا وكان علي بن نصر حافظ صاحب حديث.
صاحب حديث.
وقد اختلف أهل العلم في أمرك بيدك، فقال بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، منهم عمر بن الخطاب وعبد الله بن مسعود: هي واحدة، وهو قول غير واحد من أهل العلم من التابعين ومن بعدهم. وقال عثمان بن عفان وزيد بن ثابت: القضاء كما قضت. وقال ابن عمر: إذا جعل أمرها بيدها وطلقت نفسها ثلاثة. وأنكر الزوج وقال: لم أجعل أمرها بيدها لم أجعل أمرها بيدها إلا في واحدة.
لم أجعل واستخلف الزوج.
واستخلف الزوج. وكان القول قوله مع يمينه. وذهب سفيان وأهل الكوفة إلى قول عمر وعبد الله. وأما مالك بن أنس فقال: القضاء ما قضت، وهو قول أحمد. وأما إسحاق فذهب إلى قول ابن عمر.
Ba ma ja fi amruki biyadiki, babin da zai magana akan wanda abubuwa suka kici suka ƙi cinyewa tsakanin shi da matar shi, sai ya zauna ya ce wance, ta ce eh, na dai ga alama baki buƙatar zama da ni, zamantakewa mu ta aure ta kasa daidaituwa. Ni ai dama na ce tun bai ba na ce ka sake ni, kai ka ƙi sake na. Ce to yau an kai ƙarshe, saki na san ya shiga hannunki, in kina iya zama nan gidan ki zauna, in ba ki iyawa ki saki kanki, na ba ki wuƙa da nama. Shi ne amurki biyadi. Ka san mutum yana zabare-zabare kayan ami kayan a damƙa mai al'amari. To idan mutum ya mallaka ma matar shi saki a hannunta, ya lamarin zai kasance? قال حدثنا علي بن نصر بن علي قال حدثنا سفيان بن حرب سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد قال قلت لأيوب، حماد بن زيد يتناسم أيوب: هل علمت أن أحدا قال في أمرك بيدك إنها ثلاث إلا الحسنة؟ Yace Ayuba, ka taɓa ji cikin malamai wanda ya fatawar cewa duk wanda ya mallaka wa matar shi saki a hannunta Cewa sakin uku ne. Faƙala, sai Ayyuba ya ce: la illal Hasana, ni ma ban taɓa jin wanda ya wannan fatawar cewa saki uku ba ne face Hasanul Basri. Sun maƙala, sai Ayyuba ya ce: Allahumma ghafran, ke kai Allah ku ya gafarta mana, illa ma haddasani Qatadatu an Kathirin maula bani Samura an Abi Salama. Yace a'a, na tuna akwai hadisin da Qatada ta ban labarin shi daga Kathir maula Abi Samura, daga Abi Salama, an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, manzo Allah ce: talatun, duk wanda ya ce na mallaka maki saki a hannun, sai ta ce to na saki kaina, to ya zama saki nawa? Saki uku. Qala Ayyuba, sai Ayyuba ya ce: falaqitu Kathiran maula bani Samura, sai na haɗu da Kathir maula abu, na haɗu da Kathir ko maula bani Samura, fasa'altuhu, sai na tambaye shi, falam ya arifu, sai ce bai san wannan hadisin ba. Wani hadisi? Hadisin ce amurku bai duki saki nawa ne? Saki uku ne. Faraja'atu ila Qatada fa akhbartuhu. Ayyuba yake sai na dawo wurin Qatada, Imam Qatada, na haɗu da Kafir maula bani Samura, na tambaye shi dangane da hadisin nan, sai ce bai san hadisin ba. Faƙala, sai Qatada ce: nasiya, ya dai manta. قال أبو عيسى: هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من سليمان بن حرب عن حماد بن زيد. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi baƙo ne, ban mu san shi ba sai ta hanyar hadisin Suleiman bin Harb an Hammad bin Zaid. Wa sa'altu Muhammadan an hadha hadis, na tambayi Imam Bukhari dangane da wannan hadisin, fa qala: hadis Suleiman bin Harb an Hammad bin Zaid bi hadha. Fa qala: haddathna Suleiman bin Harb an Hammad bin Zaid bi hadha. Yace ga abin da Suleiman ya bani labari daga Hammad. Wa inna ma huwa an Abi Huraira mawqufa, sai ce a wannan hadisin Abu Huraira ne mawquf, ba marfu'i ba ne ba, ma'ana ba annabi ne ya faɗa ba, fatawa ce ta sahabi. Walam ya'rif Muhammad hadith Abi Huraira marfu'an. Imam Bukhari ya ce bai san wannan hadisin cewa ya tabbata zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wa kana Ali bin Nasr hafizan sahib hadithin. Sai ma ce shi Nasar bin Ali bin wato hafiz ne, matakin shi na malamin hadisi ya ce mai hafiz, sannan kuma sahibi hadisin ne, yana da yawan ruwaya hadisi. Ana kar ka ɗauka don shi ne malamin Tirmidhi a nan wurin cewa matsalar shi ta sanya hadisin yake da rauni, a'a, ba shi ne ba. Wa qad ikhtalafa ahlul ilmi fi amruka bi yadiki, malamai sun yi saɓani akan cewa idan ka mallaka matarka saki a hannunta, idan ta saki kanta to saki nawa ne? Shi dai hadisin da muka karanta nan ma Sheikh Albani ya ce hadisi ne da'ifi, kuma kusan duk malamai sun tafi akan cewa hadisi ne da'ifi saboda saɓanin da yake tattare da shi. Faqala ba'du ahlul ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, waɗansu malamai su ce tun daga sahabbai da wanda suka biyo bayan su, minhum Umar bin Khattabi wa Abdullah bin Mas'ud, a cikin su akwai Umar da Abdullah dan Mas'ud, suka ce hiya wahidatun, idan ka mallaka mata saki sai ta ce ta saki kanta, to saki nawa ne? Suka ce saki ɗaya ne. Wa huwa qawlu ghayr wahid min ahli al-ilmi min at-tabi'in wa man ba'dahum.
Wannan ita ce fatawar da yawa daga cikin malaman tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in. Wa qala Usman bin Affan wa Zaid bin Thabit, Usman da Zaid suka ce radiyallahu anhuma, alqada'u ma qadat, suka ce hukunci yana gaban ta hukunta. In ta ce ta saki kanta ɗaya, ɗaya ne. In ta ce biyu, biyu ne. In ta ce uku, gwargwadon yadda ta gaji da zama da kai kun gwargwadon hangen nesanta da tunaninta. Domin mata suna da hangen nesa wanda ba daidai ba, suna yawa rogo kallon kitse. Gidan da take sai ta riƙa rena abin da mijin yake yi, sai ta koma gida ta fara cira na gidajen mutane. Ka san ba cira na irin jawara, musamman a ce gidansu bai dan ba maiko gidan. Yau ta je wajen anti wance, gobe ta wani gidan ankulwa ne, jibi ta je wajen kawattawa ne wance. To haka ta zama yar cira ne, sai ƙarfe 1, sai ƙarfe 11 ta tafi a ci abincin rana, a yi kaza, a dan ba ta dan wani sabulu ta dawo da shi. To wannan in ya sanya ta gano abubuwan da gidaje suke ciki, su gano cewa ashe fa ita tana cikin ni'ima. To gwargwadon hangen nesan ta zai sa ta ce ɗaya ko biyu. In ta ce uku, to wayo ita Allah. Don sai ta nemi dawa tana bin malamai cewa to ni wallahi dama ko da baban su wance ya ce kaza, zuciya ce, fushi ne ya mai yawa. To sai aka yi da fushi mai yawa, sai a canza hukunci. Na'am, mala ya ce wa qala ibnu Umar, Abdullah dan Umar ya ce idza ja'ala amraha bi yadiha, idan ka ce na mallaka maki sakin kanki, wa tallaqar nafsaha thalathan, sai ta ce na saki kaina saki uku, wa ankara zauju, sai miji dawo ya ce, ta ce ai na kwaso kayana, ya aka yi? Ai ya sake ni saki uku. Ce a'a, me ya faru? Ba haka ba ne ba. Sai a zo a zauna, kai ka ce ka mallaka man saki, ce gaskiya ƙarya kike man ne. An kara zauju, mu ba mu yi haka da ke ba, waye shaida to? Wa qala lam aj'al amraha bi yadiha illa fi wahida. Yace a'a, ni ganne zaman ya gagara ne, na ce na mallaka maki saki amma fa ɗaya, ba yadda kika ga dama ba. Wastuhlafa zawju, to nan wurin me za a yi? Sai a rantsar da miji, a ce kai yanzu tsakaninka da Allah, ko da kai mata wannan magana ɗaya kace mata ko ɗaya kake nufi a ranka? Wa kana alƙaulu qawluhu ma'a yaminihi. To a lokacin duk abin da ya faɗa, in ya ce ɗaya to shi za a ɗauka, amma kuma sai ya haɗa da rantsuwa. To kaga magana ta girma, abin da ke hannunka yanzu ka dawo kai kake rantse-rantse kana daddoha da sauransu. Wa zahaba Sufyan wa ahli Kufa ila qawli Umar wa Abdullahi. Sufyan Sauri da malaman Kufa su ce mu mun zaɓi wato fatawar Umar da kuma Abdullahi, ita ce mi cewa saki ɗaya ne ko. Wa amma Malik bin Anas, amma shi imamu Darul Hijira, fa qala, sai ce alqada'u ma qadat, hukunci shine abin da ya ta hukunta. In ta ce saki ɗaya, ɗaya. In ta ce uku, uku. Wa huwa qawlu Ahmad, kuma wani ce fatawa ta Imamu Ahmad. Wa amma Ishaq fa dhahaba ila qawli Ibn Umara, amma shi Imamu Ishaq sai tafi akan fatawar Abdullahi dan Umar, cewa me za a yi? Za a rantsar, za a ce ya faɗi abin da yake shine, kuma ya haɗa da me? Ya haɗa da rantsuwa. Duk wannan da yana ƙara nuna mana cewa mutum ya taka tsantsan wurin me? Wurin furta kalima tsakanin shi mata shi idan ran shi ya ɓaci.
Kullum abin da ake gaya mazaje cewa fa je ki gidanku, duk ya walwale komai ko? Sai ce ai kai kace in je gidan, ce kwarin ce ki je gida in huta, musibar ki ta ishe ni. To sai mi ban fita sai ka rubuta man takarda, sai ka ɗauko takarda. In mata yi larabci ba sai ka yi larabci, sai ka mika mata. In mata yi turanci ba sai ka yi turanci. Kamata ga wancan nan ta matsa man da Allah ya mata faɗa. Ita kuma ta riƙe takardar me? Takardar saki. Ke ko da Hausa ka rubuta kuma ko ta iya turanci, in ka rubuta wancan can nemi in saki, to yau dai abin ya kai inda ya kai, ga ta nan ta je gida. Yadda ta yi hushi ba ta ko iya karanta ta gane abin da an ka rubuta. Da ta gani abu kaza shi ke sai dunkule an sake ta, sai kwashe kaya ta tafi. Kwarai ko sai ta zakwace ta mutu ta lalace. Saboda haka a yi ta haƙuri da mi da mata. Na'am.
باب ما جاء في الخيار. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أبي خالد عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: خيرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخترناه، أفكان طلاقا؟ حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها بمثله. قال: هذا حديث حسن صحيح. وقال زيد بن ثابت: إن اختارت زوجها فواحدة، وإن اختارت نفسها فثلاث. وذهب أكثر أهل العلم والفقه من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم في هذا الباب إلى قول عمر وعبد الله، وهو قول الثوري وأهل الكوفة. وأما أحمد بن حنبل فذهب إلى قول علي.
Ba ma ja'a fil khiyar. Kafin khiyar, babin da muka gama shine na mi amurki biye diki. Gashi ya ce ya haɗu da Qatada, ya haɗu da Kasir ko ya ce bai san da wani, ya ce la ya arifuhu ko. A nan yana cikin shiga cikin wani babi na mustalah wanda malamai suke ce mami babu man haddasa wa nasiya, babin abin da malami ya karantar, hadisin da ya bayar da labari kuma sai ya dawo ya manta hadisin. Sai ce a karan makallahu ka karanta da hadisi kaza, sai ce a'a ban san shi ba. To nan shine abin da ya faru. Sai malamai suka ce shi wannan babin yana da fuskoki guda biyu. Akwai wanda ya yi inkari bil jazam, ya ce ban san wannan hadisin ba, ban taɓa sanin shi ba. Akwai wanda zai ce la na arifuhu, shi bai yi inkari ba, kawai ya kore cewa bai san shi ba, amma bai cewa hadisin ba haka yake ba. To shi wannan hadisin matsalar shi shine a ruwayar Abu Dawuda an yi inkari bil jazam, domin cewa ma haddastu bi hadha qattun, ya ce ban taɓa bayar da labarin wannan hadisin. A ruwayar Tirmidhi kuma sai ce mi la a'rifuhu, ban san shi ba. To idan muka gina akan ruwayar Abu Dawuda, to illa ce qadiha ga hadisin. Amma idan muka gina akan ruwayar Tirmizi, to ba matsala, don tana yi ya manta, daga baya kuma zai tuna cewa a ya bayar da labarin hadisin. Ba ma ja a fil khiyar, babin da miji zai ba matar shi zaɓi. Ila abubuwa ne suka kai su kawo ko kamar lokacin Watannin baya 'yan Buhari ko? Wani malami ya ce zamanin Buhari duk wanda ya ƙara mata to namijin duniya ne. To zamanin Tinubu ha? Wato shi ya sanya Hausa suka cewa ruwan da ya bige ka shi ne ruwa. Abin da ka gani yanzu baka san abin da gaba za ta yi ba. A cikin 'yan Najeriya, cikin mutum 10 ba mutum biyu da ke tunanin cewa in Buhari ya sauka rayuwa za ta ƙara tsanani. Me ake tunani? Da Buhari ya sauka rayuwa za ta yi sauƙi. An kai ƙarshen matsala. Sun jingina abin mafi yawa ga Buhari ba ga Allah ba. Yadda Buhari shi ma ya jingina shugabancin Najeriya ga kanshi ba ga Allah ba. Yasa Allah ya jarabe shi. Duk ya je kamfe sai ce za a yi kaza, za a yi kaza, babu insha Allah. To sai ya zo ya hau teburin kuma abubuwan ba su yi ba. To su ma haka 'yan Najeriya suka dinga cewa Buhari, Buhari. To yanzu sun fara baba dawo dawo. To ko da Buhari ya sauka ana sai da gero 26,000. Watan shi ɗaya da sauka gero kuma 56,000. Yanzu ba mu wuce wata ɗaya da kakar gero ba, amma yanzu haka gero ya kai 46,000. Da nan zuwa azumi nawa zai kai? Allah ne kaɗai ya sani. Yanzu buhun Dangote 50,000 yake da shidda. Tiya 17 ko 17 da rabi. Tiya naira 3,000 kenan. Da ɗari, eh? Da 400. Allah ya sawwaƙa. Shi yasa kullum dukkan mu riƙa mai da al'amari zuwa ga Allah. Ba ana cewa shugaba bai zama sababin abu ba, yana zama sababi na alkhairi ko na mi ko na sharri. Amma kar a ɗauki abun ɗungurungun baki ɗaya a jingina mai sharrin ko alkhairin. A tsaya daidai inda nashi ya tsaya, abin mu Allah sauran al'amari. Alkhiyar shine ka ba matarka zaɓi. Ƙila ana cikin yanayi ta ga kullum abinci ma ya gagara, kaza ya gagara, abubuwan rayuwa kullum tsanani take ƙarawa. Ka ga canje-canje da abubuwa sun canza, sai ku zauna ce wance, ce kin san dai lokacin da muka yi aure, mun yi aure ne na so da ƙauna, kuma yau shekaran mu kaza, Allah ya arzuta mu da 'ya'ya kaza, duk tuna mata nemomin da Allah ya mata. Ce to amma kuma ya rayuwa wa tilkal ayyamu tudawuluha bainan nas, gashi da rayuwa ta zo kuma yanzu shinkafan da za a dafa ta fi ƙarfin mu. Yar baƙar ledan nan leda bage ta yi nauyin buhun siminti. Kawo ta gida ya zama aiki. Kuma dai ke ma kin yi irin haƙurin da ke iya, amma dai na fahimci abubuwan dai ba a cewa komai. Saboda haka ni yanzu na baki zaɓi, idan kina so ki ci gaba da zama da ni, ci gaba da zama mu yi ta haƙuri har Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amarin. Idan kuma kin ga baki iyawa, to na baki zaɓi. To idan mutum ya gaya matar shi wannan, me matsayinsa? Idan ta yadda ta ci gaba da zama da shi, saki ne ɗaya ta dawo ko kuwa bai zama saki ba? Idan kuma ta yadda cewa ita dai kawai a rabu, to abu biyu ne. Da cewa ni na zaɓi kawai a rabu, shi kenan ta saku ko sai ya sake ta? Idan kuma ta saku, to saki nawa ne? Shi ne babu fil khiyar, zaɓi. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد بن المهدي قال حدثنا سفيان بن إسماعيل بن أبي خالد عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت، عن عائشة تتشي: خيرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخترناه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mu matan shi, ya ce in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha, shine take numi khayyarana fakhtarnahu. Muka ce manzon Allah, ai mu wa za mu zaɓa a kanka? Mun yadda mu ci gaba da zama da kai, Allah ne ya zaɓan mana kai kuma haka muke da buƙata. Ta ce afa kana talaqan, shin wannan zaɓin da manzon Allah ya mana, kai kana ganin cewa sakin mu ne yayi? Ma'ana tana so ta nuna cewa alkhiyar laisa bi talaq. In aka ba mace zaɓi, in bata zaɓi rabuwa ba, to ba a cewa ta saki koda saki ɗaya ne. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو بن المهدي قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة بمثله. Sai ka wani sanadi kuma kan irin wannan da wancan kuma matani. Qala hadha hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Waqtalafa ahlul ilmi fi al-khiyar. Malamai sun yi saɓani akan idan ka ba matarka zaɓi ya hukuncin yake. Faruwaya an Umar wa Abdullahi bin Mas'ud annahuma qala in ikhtarat nafsaha fawahidatun ba'ina. In ka ba matarka zaɓi, ta ce to ni dai ka yi haƙuri, na zaɓi kaina, babu aure tsakaninmu. Sai ce to wannan saki ɗaya ne kuma ba'i ne, ma'ana ba wanda ke da haƙƙin arraja'a ba, ba za ka ce ka maido ta ba, a'a, sai dai yanzu ka je ne ka shiga cikin masu nema, in ta zaɓe ka sai a ɗaura aure. Waruwa anhuma annahuma qala aidan wahidatun yamliku raja'a. Kuma Umar ɗin da Abdullahi bin Mas'ud suna da wata fatawa ta biyu, suka ce sakin dai ɗaya ne, amma kana da mi ka mallaki raja, kana iya cewa wance na maido, tun da dama kai ne ka bata mi, kai ne ka bata zaɓi. Wani ikhtarar zawjaha fala shay'a. Amma ta ce a'a wane ni na zaɓi mu cigaba zama da kai har Allah ka mana sauƙi, to fala shay'a, babu saki ko ɗaya. Waruwa an Aliyu annahu qala, sai na Aliyu ya ce in ikhtarar nafsaha fawahidatun ba'ina. Idan ta zaɓi kanta cewa a rabu, to saki ɗaya ne wanda ba ka da ikon mayar da ita. Wani ikhtarar zawjaha fawahidatun yamliku raja'a ko? Idan kuma ta zaɓi mijinta, to fawahida yamliku raja'a, to har yanzu dai sakin ya tabbata, amma kana iya cewa ka maido ta. Wa qala Zaid bin Thabit, Zaid ya ce in ikhtarat zawjaha fawahida, in ta zaɓi mijinta to saki ɗaya ya tabbata. Wani ikhtarat nafsaha fa thalathun, in ta ce a'a na zaɓi rabuwa, to ya zama saki uku. Imam Tirmidhi ce wa dhahaba aktharu ahli al-ilmi wal fiqh min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa man ba'dahum fi hadha al-bab ila qawli Umar wa Abdullahi. Mafi yawan malamai masana fiqihu tun daga sahabbai don suka biyo bayan su sun zaɓi fatawar na Umar da Abdullahi ta farko, cewa in ta zaɓi kanta saki ɗaya ne, in ta zaɓi mijinta fala shai'a, babu saki. Wannan kuma ta ce fatawar Sufyan Sauri wa ahlu Kufa. Wa amma Ahmad bin Hanbal fa dhahaba ila qawli Ali. Ma shi Imam Ahmad ya zaɓi ƙaulin sayyidina Aliyu ko qawli Ali. Wa Abdullahi da kuma ƙaulin Abdullahi, ko ƙaulin sau shine fa zaba ila ƙauli Ali ko wannan shine ƙarshe. Saka wannan dai abin da yake tabbatarwa shine mi alkhiyar laysa bi talaq.
Idan ka ba matarka zaɓi, to wannan ba saki ne ba. Wannan babukan guda biyu suna nuna mana mata guda biyu ko suka ce da ta ce ta zaɓi kanta, to shi kenan ta saku. Ta saku dai kawai, ba uku ake magana ba. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce ba ta saku ba sai ka ce ka sake ta. Domin mai Allah ya ce? Fata'alaina kuma ta kuna wasu hukunna sarahan jamila. Ko da sun ce sun zaɓi kansu, sai manzo Allah ce to ku zo sai in ba ku wani abu na jin daɗi kuma sai in sake ku. To da kawai sakin ya faru, ba buƙatar aimi, ba buƙatar a sake su. Su wacan sun dogara ne da wato sun yi iktibasi ne da mafhumi. Tunda yanzu ki zaɓe ni ko ki zaɓi kanki, sai ce na zaɓi kaina, to mafhumi ne wannan. Su kuma Ibn Hajar ya dogara da mi manduki fata'alaina kuma ta kunna wasu kunna sarahan jamila. Tunda Qur'ani ya ce in sake ku, to za a kaddamar da mi manduki akan mafhumi, domin shi wannan mandukin ba da ikhtiyar ne. Bayan Allah ba su zaɓi ne cewa ku zaɓi kaza ko kaza, sai ce to sannan ku zo kuma in sake ku. Kenan kawai zaɓar ba ta mi ba ta tabbatar da sakin, sai mijin ya yi mi, sai mijin ya furta cewa ya saki matar. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, ya ƙara ba mu haƙuri da iyalanmu, kuma su ma ya ƙara ba su haƙuri da mu, sannan kuma ya sanya wani abu hannunmu da aljihunmu. Don duk lokacin da kake so ka ga mace ta ɗan bika, to ya kasancewa aka motsa aljihunka yana motsi. In kullum ba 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 ke hitowa bakinka, an gane ko? Eh, kawo kaza babu, ayi kaza babu, to fa akwai 'yan kallo. Haka mu dage mu nemi abu a hannunmu mai albarka, sannan kuma mu yi haƙuri da su.